Shege ka fasa, ɗan halas sai yanka. 'Yan uwana dangi Hausawa Ahokum, Indigenous people Ahokum. A yanzu na fito ne zan yi magana a game da 'yan uwana Hausawa domin su fahimci wasu abubuwa da suke faruwa a ainihin social media, domin akwai wasu daga cikin 'ya'yayen Fulani, ko kuma in ce wasu daga cikin Fulani waɗanda suke social media, musamman 'yan shigan burtunsu, to sun ɗauki wani salo na ainihin ƙoƙarin maida ma Hausawa agogo baya. Don haka sai mu kula da irin waɗannan Fulani da irin abubuwan da muka ji daga gare su, mu nisance shi. A na farko dai, wato sun fara ɗaukan wata hanya na bibiya na ainihin odiyoyi ko bidiyoyi na maganganu da ainihin mamarmu Hajiya Ummu Kaltum take yi. Suna yankan waɗansu maganganu su ɗora su a inda suka ga dama domin su yi amfani da su su yaudari 'yan uwana Hausawa, su ce muku ai Ummu Kaltum ma kafira ce. Domin sun sha faɗa a baya su ce bamagujiya ce, kafira ce, arniya ce, sai bincike kuma ya tabbatar da cewa ƙarya suka yi, musulma ce kuma bahaushiya ce gaba da baya. To wannan yasa suka ga bari su yi amfani da hikimomi irin na technology, su zaɓi wasu kalmomi daga bakinta su yanke su su sa su a inda suke so, wanda haka ai yana iya faruwa. To wannan akan shi ne nake so in yi magana yanzu. Sun samu sun yi wani audio wanda suka yanki muryoyinta a game da magana da ta yi a game da sallama. To ita sallaman nan yana da kyau a wayar ma Bahaushe kai a kanta. Misali dai, idan ka ce wa mutum salamu alaikum, to fa ba fa yana nufin wai amincin Allah a gare shi ba ne, a'a. Don haka suke faɗa muku cewa in ka ce mutum salamu alaikum kana nufin wai amincin Allah a gare shi, ba gaskiya ba ne. Kalmar nan ta salamu alaikum tana bayyanar da ainihin kuɓuta ne da kuma samun aminci daga wanda ya yi maka sallamar. Misali, idan na zo na ce maka salamu alaikum, ina muku ishara ne cewa ni ɗin nan kun kuɓuta daga dukkanin wani sharri na ko zalunci na, kuma kun aminta ba zan cutar da ku ba, ni na muku wannan alkawarin. Ma'anan sallama kenan. Ku kuma sai ku ansa mini, idan kuma ba ku da damuwa da ni, sai ku ansa min wa alaikumus salamu. Sai kuma ku ce mini kai ma ka kuɓuta daga namu sharrin da fitinar, ka kuɓuta daga dukkanin wata musifa daga gare mu, ka aminta. Daga nan sai a miƙo hannu, sai a yi musafaha, sai a gaisa, kowa ya fahimci juna, a aiwatar da abin da ya kawo saduwar. Ma'ana in wani al'amari aka zo a yi na harkar duniya ko na ilimi ko na mai, duk sai a yi. Amma kafin a yi, wajibi a shaida wa juna matsayin da ake ciki. To kalmar sallama tana nuna maka ne ka kuɓuta daga dukkanin wani tunani mara kyau ko zalunci daga wannan wanda ya tunkaro ka. Furucinsa ya nuna maka shi ba wanda zai zalunce ka ba ne, ba wanda zai cuce ka ba ne, kuma ka kuɓuta daga dukkanin wata musiba daga gare shi, ba za ka riske ta ba. Wannan shine ma'anan sallama. To saboda haka mamanmu ta yi magana akan sallama, take cewa sallama ba addini ce ita ba, kalma ce ta Larabci. Bamagujen Balarabe salamu alaikum yake cewa, kamar irin su Abdul Muttalib, a dukansu ai sun yi sallama, amma maguzawa ne a garin Makka, a ɗakin Ka'aba suke bautar gunki.
Hakanan kuma dukkanin wasu Larabawa waɗanda ba musulmai ba, in sun haɗu da 'yan uwansu, abin da suke gaya musu salamu alaikum. To kun ga kenan kalmar salamu alaikum ɗin ita ba musulunci ce ba, amma shaida ce ta alkhairi wadda take tabbatar da manufar wanda ya tunkare ka. Wannan shine ma'anar sallama. Amma in kuma sai ka ce assalamullahi ta'ala alaikum, to wannan kalmar da ka faɗa ka yi fata ne wa mutane cewa ainihin amincin Allah Maɗaukaki ya tabbata gare ku. Kaga ka yi musu fata ne, baka tabbatar baka da garanti, amma ka nema musu auren Allah. Saboda haka in Allah ya so ya karɓi bakinka ya aminta, in bai so ba a mayar maka da kayanka. Amma naka na kai da su iyakarsa salamu alaikum, wato ma'ana aminci ya tabbata, kuɓuta ta tabbata a gare ku daga gare ni. Abin nufi shine dukkanin musifa ko bala'i ko sharri ko cutar wadda ke tattare da wannan mai sallamar, to ku kun kuɓuta daga gare ta, ba zai aiwatar a kanku ba, ku sani. Shikenan ma'anan sallama. To a wannan kalmar mamanmu sai ta magana ta ce mu Hausawa za ku ce gafaran ku dai, wanda zai ansa kuma zai ce Allah ya yi mana, Allah ya yi mana. Do Allah da Annabi, abin nan gaskiya ne ko ƙarya, ya cancanta ko bai cancanta ba? Wanda ya zo ya nemi afuwarku, ‘yan uwa da nan da suke kunnan, to ina neman afuwarku, gafaranku. Ku kuma tunda da afuwa da gafara duka mafificiya ta Allah ce, sai ku ce masa Allah ya yi mana dukanmu gaba ɗaya, mu ma shi muke nema. Da Allah menene laifi a ciki? Ko ko dan rashin sanin tsari irin na ilimi? Eh? To wannan shine aka je aka yanka ake so a yaudari al'umma a ce ta ce kar a yi sallama. A'a, in ta ce kar a yi sallama ma ce maka te kai Bahaushe kana da dama ka yi sallamar ka da yarenka Hausa, ba laifi ba ne. Sallama mu kuma dama can muna da ita, muna cewa a hokum dangi, a hokum, a hokum ɗin tana nufin ahuwarku, daidai take da gafaranku. Wannan gaskiya ne ba ƙarya ba ne. Wannan ya jawo ta sake ƙara mutane bayani cewa ku kula sunaye ma da muke ta sakawa. Sunayen nan fa ba wai na musulunci ne ba, mafiya yawa sunayen kafiran Quraysh ne da addinin musulunci ya zo ba su canza ba, da suka shiga musuluncin sunayen ba su canza ba. Saboda haka ba musulunci ya sa musu sunan ba, sunansu ne na tun sanda suke kafircinsu. A zo a yanzu idan mutum ya musulunta wanda ba musulmi ba, musulunci ya ce sai kun canza masa suna? A cewa aka a bashi dama ya zaɓi sunan da kansa wanda yake so. In ya ce a bar masa sunansa da yake da shi na da, shi za a bar masa. Ma'ana ana wayar da ku cewa addini bai tilasta maka cewa ga sunan da zaka sa ba. Illa iyaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da shawara cewa in za ku sa wa ‘ya'yayenku suna, to ku danganta su da kalma ko lafazi wanda yake mai amfani, mai amfani ba mai cutarwa ba. Wannan shine abin da ake so. Kamar yanzu ka sa ma ɗanka maciji, kaga ka san maciji yana cutar da bani adam, to ɗan naka yana iya zama mai cutar da mutane. Amma idan sai ka zo ka sa ma ɗanka suna kaman ka ce masa Inuwa, Inuwa kowa ya santa, alkhairi ce, danshi ce, wajen hutu ne. Saboda haka ɗanka yana iya zama mutane ni'ima. Wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa suna yana bin mai shi. To wannan kalmomi ana so ya amfani da su a nuna muku cewa mamanmu fa kafira ce, ta ce kar a yi sallama, ta ce kada a riƙa sa sunan musulmai, ba kuma haka abin yake ba. Jawabi ne dalla-dalla. Sunayen nan na sahabban nan da suke cikin kafirci kafin musulunci, sun canza su da suka shiga musulunci? A'a, ba su canza ba. A yaushe aka sa sunan? Lokacin da ba musulunci. Lokacin da ba musuluncin suwa suke sa sunan? Maguzawan Makka da kafiran Quraysh. Wannan shine magana. Don haka ƴan uwa mu kula da kyau irin waɗannan mutane Suna neman hanyoyi ne daban-daban wanda za su yaudare ku su ce muku Hajiya Ummu Kaltum ba fa musulma ba ce. Ko da yake afuwan ma ni na kira sunanta, wanda a zahiri ba cika jin haka a bakina ba, dan ni mama nake ce mata. Mamanmu ne, ko mu ki ko mu so, uwa ce a gare mu ita, ‘yan uwa mu kula da kyau. Sannan sai suna so kuma su koma su sake yaudarar al'umma su ce ta ce wai ta fita daga musulunci. Lallai idan kun je odiyon da aka yanko za ku iske ta yi magana ta ce wannan wani irin addinin musulunci ne wanda sarkin musulmin yana shan giya, yana yin zina, sannan wannan wani irin musulunci ne wanda bai hana a yi zina a masallaci a yi fyaɗe wa matan mutane ba? Wannan wani irin musulunci ne musuluncin da bai hana sata da ƙwace da cin amana ba? Ta ce in dai wannan ne musulunci to ni na fita cikinsa. Ta ce in dai wannan ne musulunci ni na fita a musulunci, in dai wannan tsarin na Fulani da suke karantar da mutane shine musuluncin, na fita a cikinsa. Kalmar da ta faɗa kenan, aka yanka ta je aka yanka aka sa na fita a musuluncin da ta faɗa. Ta ce in dai wannan ne musulunci, irin wannan makirci da ɓarna da ake yi, malamai a mumbari su ta'addanci, sarakuna akan kujerar mulki, gadon mulki su ta'addanci, 'yan siyasa akan mukamai na siyasa su ta'addanci, limamai a masallaci su ta'addanci, sannan kuma talakawansu jahilai masu kiwo su ta'addanci, kuma duka a rufe abin da musulunci a ce shine musulunci, a kira wa'annan masu wannan aikin musulmai. Ta ce in dai wannan ne musulunci ni na fita ciki. Wannan ba ita kaɗai ba, ni ma na faɗa. In dai wannan ɓarnar da ƙazantar da Fulani suka samar ita ce musulunci, to ni ma na fita a cikin irin wannan musuluncin na Fulani. Saboda haka ‘yan uwa ku kula da kyau, wannan magana ba ƙarya ba ne. An hana mu mu gane musulunci yadda yake sak, an koma ana karantar da mu abubuwan da suke na ƙarya, wanda Abdullahi Gwandu ya rubuta, wanda Bello ɗan gidan Ɗan Fodiyo ya rubuta, wanda ƙasurgumin ɗan ta'adda riƙaƙƙe lamba 1, azzalimi, macuci, ƙazami, mai kisan musulmai a doron ƙasa Ɗan Fodiyo, abin da ya rubuta shi ake karanta mutane. A riƙa muku tunƙaho kuma ana cewa mujaddadi, mujahidi, Shehuna Usmanu. Shehunsu ne, amma a wuta zai jagorance su ba a aljanna ba. Saboda barna yayi, barna yayi. Babu wanda zai kashe musulmai shi ya shiga yake yi. Musuluncinsa ba zai kai shi aljanna ba sai dai wuta. Dan da musulunci yake da bai kashe musulmai ba shi Ɗan Fodiyo. Wa'annan abubuwa da ake gaya muku, to fa su 'ya'yan jabbi abin yana ɗaga hankalinsu, saboda sun tabbatar an wayar da kan al'umma a wannan guri, ba za kuma a samu dama a sake wofantar da kwakwalen al'umma irin yadda aka yi a baya ba. ‘Yan uwa mu kula da kyau, ita dai mamanmu Hajiya Ummu Kaltum musulma ce, bahaushiya ce, ‘yar Jigawa ce, amma kuma bata aminta ba da dukkanin da'awar wani bafulatanin da ke doron ƙasa, saboda ba da'awa ce ta musulunci ba. Bata yadda da jagoranci na dukkanin wani bafulatani da yake doron ƙasa ba, saboda ba jagoranci ne na adalci ba. Wannan kawai shine muke magana. Sannan tana kira ga dukkanin Hausawa mu daina zama ana zuwa ana mana kisan gilla a garuruwanmu da gidajenmu, mu tashi mu shirya yadda duk wanda ya tunkare mu mu tunkare shi, ma'ana mu nemi makaman da za mu kare kanmu. Don waɗanda suke da iko a gwamnati su ba da dama a hana wannan abu, su ɗin Fulani ne, su suka ba wa 'yan uwansu goyon bayan su yi wannan aikin. Don haka mun tsaya muna sa ran za a yi mana ma ba za a yi ba. Kawai mu yi ƙunan baƙin wake mu ɗauki makami mu kare kanmu. Wanda duk ya zo neman ranka sai ka ce kana son nashi, to fa dan ubansa shi ma ya san bala'i ya same shi. Wannan shine shawarar da ake ba ma Hausawa. Amma muna tabbatar muku farfaganda da aka ɗauko na ɓata sunan mamanmu, wannan abin Wato ainihin Hausawa, kar ku yarda, makirci ne na Fulani. Musulma ce, amma fa ba 'yar Izala ba ce. Musulma ce, amma fa ba 'yar ɗariƙar Tijjaniya ba ce. Musulma ce, amma fa ba Baƙadiriya ba ce. Musulma ce, amma fa ba 'yar Shi'a ba ce. Musulma ce kuma ba 'yar Tatsine ba ce. Musulma ce gar da gar musulunci zalla, wanda kawai in ka ce musulmi magana ya ƙare. Ba a buƙatar sanin kai ɗan wace ƙungiya ne. Ƙarƙashin kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, a nan ya kyautu dukkanin musulmi ya rataya. Wa'annan ƙungiyoyin da aka kafa su duka an kafa su ne don neman a mai da mu bayi. Mu riƙa musu hidima, mu hana cikinmu, mu hana 'ya'yanmu, mu hana matanmu, mu ɗauka mu bawa ƙartan banza. Wannan shine abin da yasa aka kafa ƙungiyoyi. 'Yan uwa, mu kula da kyau, wayannan ƙungiyoyi ba su ne addini ba. Addinin musulunci, inna dina inda Allahil Islam. Sharaɗi kuma shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadu Rasulullah wa iqamis salat wa ita'iz zakat wa sawmur Ramadan wa hajju baitillah. Annabi ya ce fa'iza fa'aluhu zalika asammu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil Islam. Amma yanzu dan ka cika wannan sharaɗin kaf, in baka ɗariƙa kai ba musulmi ba ne, in baka Izala kai ba musulmi ba ne, in baka Shi'a kai ba musulmi ba ne, idan baka cikin Ƙadiriya kai ba musulmi ba ne, in baka cikin Tatsine kai ba musulmi ba ne. Saboda haka su nasu addinin daban, musulunci daban. Annabi ya nuna mana wanda ya wa'innan kalmomi na shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadu Rasulullah wa iqami salat wa ita'iz zakat wa sawmur Ramadan, to ya cika musulmi tamam, ba a neman komai. Saura ayyuka na ihsan kuma a hankali a hankali yadda addini ya tsara su, to sai mutum ya bi. Amma a ciki ba maganan ka ware kanka ka ce ni dan ƙungiya kaza ne a cikin musulunci, babu. Saboda haka an kafa ƙungiyoyi domin rarraba kan ainihin musulmai, domin raba kan Hausawa don kar su fahimci juna. Wannan shine maganan da ake, yan uwa mu kula da kyau. Mai ya jawo za ku ga duk shugabannin ƙungiyoyin addinan sai dai Fulani, babu Hausawa a ciki, amma wallahi ba su isa su shugabanci ba. Dan daga an zo ƙoƙarin kafa shugabancin sai an danne Hausawan, an ɗauko tsinannen Bafulata ne an ɗora muku. Kusan da wannan, yan uwa, a addinin ma fa kenan. Don haka yan uwa mu kula da kyau. Allah taimake mu. Ni ne naku Tanimu Gambo.